Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa a cikin shirinmu na zauren malamai. Shirin zauren malamai shiri ne dai da yake kawo muku tattaunawa da malamai daban-daban akan kuma maudu'ai daban-daban. A makon da ya gabata kun ji yadda muka tattauna da wani malamin akan maudu'i na tarbiyya. Haka zalika wannan satin ma za mu ɗora akan wannan maudu'in saboda ita tarbiyya tana da faɗi. A yau a cikin shirin namu muna tare da Sheikh Malam Ishaq Umar, babban limamin masallacin Juma'a na Abubakar Siddiq da ke unguwar Walalambe a Hotoron Arewa da ke jihar Kano. Malam, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, masha Allah. To, kamar yadda na gabatar cewar muna tare da Malam Sheikh Ishaq Umar, babban limamin masallacin Juma'a na Abubakar Siddiq. Malam, za mu so mu ji menene matakan tarbiyya.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu da sauraron mu, bayan sallama ta addinin musulunci da kuma jami'an wannan gida na TV Tozali.
Tozali, na'am.
Wannan rana ce ta farin ciki a gare mu gaba ɗaya da za mu ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuma da godiya bisa wannan TV na Tozali, bisa wannan dama da i bayar mu zo mu tattauna wannan maudu'i mai faɗi. Maudu'in tarbiyya. Tarbiyya a musulunci wato tana da faɗi, kuma malamai sun yi ta'arifat nata da abubuwa daban-daban. Kamar Imam Abu Hamid Al-Ghazali, Allah ya ƙara masa rahama, yake cewa ina daga cikin manufofin tarbiyya da ake so a cimma na ƙololuwa shine at-taqarrub ila Allah. At-taqarrubu ila Allah, neman kusanci ga Allah. Duk wanda ya tsinci kansa a wannan rayuwar ta duniya, ko mace ko namiji ko yaro ko babba, ya san yana da wanda ya samar da shi a wannan duniyar. Kuma akwai manufar da ta sa aka samar da shi a wannan duniyar. Kuma wanda ya samar da shi ɗin nan shine Allah. To har kullum ya ringa tunanin wane aiki zai riƙa wanda zai kusanta shi ga mahaliccinsa. Idan ɓangaren ilimi ka ɗauka a rayuwarka kake tafiya a kansa, to ya kasance iliminka, babbar manufarka neman kusanci ga Allah. Iliminka ya kusanta ka ga Allah. Haka ko da ilimin sana'o'i ne, ya kasance ta wannan sana'ar taka da Allah ya hore ma, ya kasance ka neman kusanci da Allah. Idan shugabanci Allah ya baka na mulki ko sarauta, ka yi amfani da wannan shugabanci da Allah ya baka ko sarauta domin ya kusanta ka zuwa ga Allah. Idan arziki Allah ya baka na kuɗi, ka yi amfani da wannan arzikin da Allah ya baka Ya kusanta ka zuwa ga Allah. Idan arzikin haihuwa Allah ya baka, 'ya'ya maza da mata, ka yi ƙoƙari wannan arzikin da ni'imar da Allah ya baka na samun wannan 'ya'ya, ka yi ƙoƙari su kusanta ka ga Allah. A dunkule dai da faɗi wannan ɓangaren. Kar ya kasance ya zama kullum burinka kawai son shugabancin duniya. In ilimi Allah ya baka, so kake ka samu shuhura, so kake ka zama kai ne kaza, ko ka tara abin duniya, ko kuma alfahari. Ba wannan shine manufa a tarbiyya ba. Kuma kada ya kasance shi ɗalibin da ya samu kansa a hanya ta neman ilimi, to kada ya kasance ina nufin kawai shugabanci. Buri yana zama liman, ko ya zama hamshakin malami fitacce ana jina a duniya, ko makamancin haka nan, ko suna tara wato ƙazamar dukiya, ƙazama zan kira ta, ko kuwa mayawancin dukiya, ka gani, ko kuma wata alfarma, neman wata shuhura. Ba dan wannan ake neman ilimi ba. Ko kuma mutum ya nemi ilimi don jan hankalin mutanen da suke ana kiransu wawaye, wanda ba su da ilimin addini ba na zamani, kawai daga an tunzura su yi ihu, wasu su yi kabbara, wasu su yi ashar, an taɓo musu inda suke so, balle su ce an zagi wancan ko an aibata wancan ko an soki wa'yancan. To kada ya kasance wannan shine manufar mai neman ilimi, ko kuma ya dinga alfahari a tsakanin tsarakunsa da su. Wannan abu na farko kenan, manufa ta farko kenan shine neman yardar Allah, ba wa'yancan ɓangarorin da na faɗa ba. Abu na biyu, ɓangare na biyu, al'inayatu bid-din wa duniya ma'an. Tarbiyya tana nufin ka ba da kulawa da addininka haɗa ko duniya gaba ɗaya. Saboda haka ya kasance wato musulmi bai wa addininsa cikakkiyar kulawa. Kullum ina neman ilimin addininsa, ya zai yi ibada, kaza da yake daidai yake yi, ina yake yin ba daidai ba ya gyara.
Ya gyara.
Kullum ina kusantar malamai, ina tambaya, ina sauraron malamai, ina jin inda yake yin kurakurai zai iya gyara. Sannan kuma yana daga cikin faɗin tarbiyya ta mahanga na malaman addini, ba tsuke ta zuwa addini kawai ba, har ma zuwa duniyar. Saboda haka da duniya baki ɗaya. Yawwa. Saboda haka bai tsaya zuwa addini kawai ba, ko bai taƙaita zuwa al'amuran duniya kawai ba. Kamar yadda za ka ga cewa wasu mutum ya tsaya shi addini zai yi, kullum karatu kawai, kullum sallah, kullum kaza, kullum kaza, kullum kaza, sai ce neman kuɗi ma shi ba zai tafi neman kuɗi ba.
Ba zai tafi neman kuɗi ba.
Haka wannan ya taƙaita ainihin. Bai fahimci kyakkyawar koyarwa yadda addini ya koyar da shi ba. Wani kuma ya cewa to ainihin harkar duniya ba ni da lokacin da zan tafi makaranta yanzu. Ka gani? Yanzu ya fita kantinsa ya buɗe, kwastomomi sun zo, ana ta kaza, a ban kaza, a ban kaza, sai ka ce ba shi da lokacin da zai rufe ce ya tafi makaranta neman ilimi. Sai zama rayuwarsa gaba ɗaya ya sake ta zuwa neman duniya kawai. Lahira kuwa ko oho.
Ko oho.
Allah ya kiyaye.
Amin.
To da haka shi tarbiyyar musulunci tana nufi a ba da kulawa da addini, a ba da kulawa ga duniyar gabaki ɗaya, da rayuwar gabaki ɗaya.
Da
Kai manzon Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi ma yayi kira, ina mai kwaɗaita da kowane mutum ɗaya daga cikin al'ummar musulmai cewa ya tashi aiki tuƙuru domin inganta addininsa da kuma duniyarsa baki ɗaya. Duniyarsa ta yi masa kyau, addininsa ya yi masa kyau.
Masha Allah.
Inda yake cewa a'mal da duniyaka ka annaka ta'ishu abadan wa amal li akhiratika ka annaka tamutu gada. Ka yi aiki domin gyara duniyarka kamar ba za ka mutu ba, kamar ba za ka mutu ba. Sannan kuma ka yi aiki domin gyara lahirarka kamar.
Kamar gobe za ka mutu.
Gobe za ka tafi. Na'am.
Dan uwa Malam Adamu, yanzu in aka ce za ka saki linzami akan duniya kamar ba za ka mutu ba, sannan kuma aka ce ka yi aiki dan lahira kamar gobe za ka mutu, to ka kalli wannan al'amarin yaya?
Kana taka tsantsan. Kana tsakiya kenan.
A tsakiya kenan. To haka ake so rayuwar musulmi kullum, kar i manta da kowane ɓangaren. Kada lahirarka ta sa ka manta da duniyarka, Kuma kada duniyarka ta sa ka manta da lahirarka, ka haɗa gaba ɗaya, sai rayuwarka ta yi kyau.
Da duniya.
Ɓangare na biyu kenan. Ɓangare na uku.
Kafin mu shiga ɓangare na uku.
Na'am.
Masu kallon mu, kuna tare da mu dai a cikin shirinmu na zauren malamai tare da Sheikh Malam Ishaq Umar, babban limamin masallacin Juma'a na Abubakar Siddiq. Kamun shirin namu ya ɗora, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Madalla, barkanmu da dawowa. Masu kallon mu, a cikin muna dai tare da ku a cikin shirinmu na zauren malamai, inda muke tattaunawa akan tarbiyya tare da Sheikh Malam Ishaq Umar, babban limamin masallacin Juma'a na Abubakar Siddiq. To malam, mu ɗora daga inda muka tsaya.
Na'am.
Mataki na uku ko?
Eh, mataki na uku game da manufofin tarbiyya, 'yan uwa, shine wato al'inayatu bi nau'in nafa. Ba da kulawa nau'i na amfani, me za ka yi ya amfane ka a duniyarka da lahirarka. Sai na Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa da yake cewa cikin wata huɗuba ta sake cewa, amma ba ya ce fa'allimu auladakum sabahata wal fursata, yake cewa warawuhum ma sara min al-masal wa hasan min ash-sha'ir. Yake cewa ku ilmantar da 'ya'yanku wato wasan tsere. Eh, gudu, ku koya 'ya'yanku wasan gudu, sannan da hawa doki, tseren doki, yawwa. Sannan ku ringa kawo musu labarin al'umma da suka gabata ko wasu kyawawan abubuwa da suka gabata na al'ummatan da suka gabata, kyawawa na tarihi kenan. Saboda duk wanda bai san tarihin magabatansa ba, to ba zai iya gyara gabansa ba. To sai kuna ba su wannan kyakkyawan tarihi, sannan kuna kawo musu daga cikin waƙoƙi na magabata irin wanda suke kyawawa, ku zaɓo ku dinga ba su. Wato a nan abin da yake nufi, shi addinin musulunci baya takure mutum ya rasa, ba shi da wani nishaɗi, ba shi da wani abin nan, a'a. Kamar yanzu matsalar da ake samu wajen tarbiyyar yara a yanzu, ake ta kuka da ita kuma, shine matsalar shaye-shaye ya yi yawa, zinace-zinace sun yi yawa, harkar daba ta yi yawa, ga su nan ga su nan dai abubuwa daban-daban, ga kisan kai, ga sata, duk sun yawa. To yaya za a yi wajen magance waɗannan miyagun abubuwa? Kuma kafin a shiga cewa ya za a nemi magani, wannan cututtuka ne suka shigo cikin al'umma.
Cututtuka ne, gaskiya ne.
To ai sai an tsaya an nazarin mai ya haifar da wannan cutar tukuna, a gano dalilan da suke haifar da irin waɗannan cututtukan tukuna, to sai a toshe ƙofofinsu tukuna. To sa'an nan sai an toshe ƙofar kuma, sai a juyo kuma aka ce cutar ta faru kuma ya za a samu da maganinta.
Ya za a samu da maganinta.
Daga cikin cututtukan da suka haifar da waɗannan matsalolin, 'yan uwa, Mu musulmi a yau da yawa an tattoshe ƙofofin nishaɗat na yaran.
Na yara.
Yawa, na yara ba mu da su. Kuma wasu wanda suke kishiyantar tarbiyya ta addini sun bubbuɗe nasu harkokin nishaɗat ɗin.
Nasu
Sai zama 'ya'yan namu in mun sake su can za su tafi. Kuma can abubuwa ake yi marasa kyau, ƙazamai. A nan ake koyon shaye-shayen, nan ake koyon yadda ake yin zina, nan ake koyon yadda ake yin sata, nan ake koyon yadda ake kisan kai da duk wani sata ɗan adam. A irin waɗannan guraren ake koyon komai. Mu kuma ba mu da wasu gurare da muka keɓance wurin da 'ya'yanmu da muke ba su tarbiyya, kullum suna makarantar allo, kullum suna makarantar islamiyya, kullum suna makarantar hafizul Qur'an, bayan sun taso da boko daga boko, to kada su je su cakuɗe da wa'yancan. Idan lokacin bukukuwa ya zo na nishaɗat namu, muna killace su, ba su nishaɗi kyawawa wanda bai saɓa tarbiyyar mu ba.
Lallai kam.
To gaskiya ban fiye ware irin wa'annan guraren ba. Wanda za mu ga cewa magabatanmu a baya suna da irin wa'annan abubuwa da yawa. Shi yasa 'ya'yansu suka samu tarbiyya mai kyau.
Akwai lokacin nishaɗi, akwai lokacin karatu.
Akwai lokacin karatu, akwai lokacin nishaɗi. To saboda haka zai yi kyau mu samarwa da 'ya'yanmu lokutan nishaɗi da tsare-tsare masu kyau a cikin unguwanninmu. In lokacin bukukuwa ya tashi, mu ringa haɗa su a wannan gurin. A baya akwai lokacin da muke irin wannan a wani ɗan kwamiti da muke da shi. Idan aka ce bikin sallah ya zo, sai mu ce da 'ya'yanmu ku zo, sai mu zo mu karɓo hayar doki, a karɓo hayar raƙumi, a siyo zabi, a siyo zomo da sauran ire-iren wanda ce wasa za a yi, a zo da buhuna, za a yi gudun buhu, a siyo ƙwai, za a yi wasan ƙwai. Haka ake mu shagaltar da su da wannan abubuwan. Ce to shikenan, in aka zo za a yi gasa tsakanin kaza guri da kaza da kaza, ko makaranta kaza da makaranta kaza, za a yi kamun zabo za a yi. Za a samu fili mai kyau kuma filin makaranta haka. Sai a saki zaɓen a tsaki, a ce a kama.
A kamo shi.
Yawwa, duk wanda suka kama nasu ne. Sai ka ce ana ta gudu, ana nishaɗi, ana kama zaɓen sai ka ji guri ya ruɗe da kabbara da abubuwa daban-daban. Haka an sa musu nishaɗi, ba mu sake sun tafi wani guri abin nan ba. Ko a zo a ce an sa musu gudun ƙwai, gudun ƙwai. Ƙwan ne gashi an saka ya kawo cokali. Ya ɗora ƙwai akan cokali, a ce sarki a ce eh, to duk wanda nasa ya faɗi ban da shi, amma wanda ya je ya dawo nasa ya faɗi ban da nasa ne.
Kar ya faɗi.
To da sauran ire-iren waɗannan, ko a hau doki ko a hau raƙumi, wani hawa wani abu ya ɗauka hankalinsa.
Allah ya sa mu dace.
To kaɗan daga ciki amma da irin waɗannan abubuwan, amma yanzu ba su da ƙarfin da za a yi, kuma rayuwa ta saka wannan abin ba ma iya yi yanzu. Saboda abu ne ina buƙatar kuɗi. Yawwa. Amma da zai kasance a samu ƙarfafa daga hukumomi da kuma attajirai namu, kuma a samu malamai ƙwararru masana hanyoyin da ake irin wannan abin, a fito da irin wannan salon a cikin unguwanni.
Attajirai. Cikin unguwanni.
To za a samu datse waccan ɓarnar. Yawwa.
To masha To Allah ya sa mu dace.
Insha Allah. To wannan ɓangare na uku kenan, wato yadda za a koyar da yara irin waɗannan.
Na masu kallon mu, kuna tare da mu dai a cikin shirin zauren malamai, inda muke kawo muku tattaunawa da Sheikh Malam Ishaq Umar, babban limamin masallacin Juma'a na Abubakar Sadiq, inda muke tattaunawa akan batun tarbiyya. Kafin shirin namu ya ɗora, ɗaya daga cikin masallacin Juma'a domin jin huɗubar Juma'a ta wannan satin. A dakace mu.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda bai girmama wato mai shekaru daga cikin mu ba, kuma bai ji tausayin ƙanana daga cikin mu ba, to baya tare da mu. Falaysa minna. Man lam yuwaqqir kabirana wa yarham saghirana falaysa minna. Wanda bai girmama manyan mu ba, kuma bai ji tausayin ƙananan mu ba, to baya tare da mu. Ba za ka so ku a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baka tare da shi a ranar kiyama ko a duniyar mu, a ce kai ga layin ka can, ga layin ma'aiki daban tun a duniya, to tun daga nan ma ka nemi makomarka, Allah kiyashe mu. Saboda haka tun daga yaro lokacin da yake tasowarsa, yaya zaka Dasa masa tarbiyya, ya taso akan tarbiyya ta gari. Na farko, tun da dama tarbiyya haƙƙi ne na ba na mutum ɗaya ba, ba na iyaye kawai ba, amma muhimmin nauyin ko mafi yawan nauyin yana kan iyaye, inda koyaushe 'ya'yan suna tare da su, amma ya haɗa da iyayen da al'umma da suke wato tattare da yaran, da kuma malamansu da ake kaiwa suna koyar da su, suna karantar da su. Wannan tarbiyya, waɗannan sun haɗo kashi uku ɗin nan, in suka tsaya akan yara, to za a samu ingantacciyar tarbiyya da makoma mai kyau. Makoma, an ce makoma a nan na nufin makoma tun a duniyar ma, yanda wato gabanmu, ma'ana nan gaba, future ɗin za ta zama. Amma in ya zama to yara an ba su sakaka tun daga gida, ba kulawa, al'umma su ma na unguwa sun bari, sannan malaman da suke karantar da su su ma ba cikakkiyar tarbiyya da suke ba su, to kowa sai ya yi kuka a gaba. Saboda kamar yadda aka ce yara su ne manyan gobe, to haka abin yake, su ne mafuskanta. Abin da za ka ga yara matasa suna yi, to yana nuna goben wannan al'ummar ne, haka za ta zama kenan. Idan sun tsaya sun kula da abin da ya shafi wato ilimi, neman ilimi da girmama na gaba da sanin ya kamata da abubuwa daban-daban, wanda ko al'adunmu na Hausa, kyawawan al'adu, ba su koyar da wasu abubuwa marasa kyau ba, sun koyar da abubuwa masu kyau. To in suka taso akan haka, tun daga nan za ka iya gane makoma wannan al'ummar. Amma in aka samu akasin haka, koyaushe yara ƙanana masu shekaru 10, 13, 14, 15 za ka gansu da makamai a hannu da ababen shaye-shaye, sun danno cikin unguwa, sun shiga nan, sun shiga haka, suna faɗa tsakaninsu, sai ka rasa me dalilin faɗa. Wataƙila da za ka bincika sai ga wani abu ne ɗan ƙarami, amma kowa ya buɗe makami lokacin bai ƙi ya kashe ɗan uwansa ba. Ba ma ɗan uwansa ba, wani ma wanda ya gitta shi ma sai a gama da shi. Shikenan, irin wa'annan kuma sai ka ga sun taso haka, nan gaba su ne dai 'yan siyasa suke amfani da su su je su yi ta kashe-kashe, kamar yadda yake ta faruwa muna gani. Asalin abun tarbiyya ce aka batta ta ɓare, ya zama babu ita ingantacciya. To dole iyaye su ne a wato mas'uliya na farko, su ne ababen tambaya da tuhuma na farko kafin a kai ga al'umma, society, mutanen da suke yaran suke rayuwa tare da su, ko kuma malamai. Na farko, kai a matsayinka na mahaifi ko mahaifiya, sai kun yi iyaka yin. Mahaifiya tana yin nata, kai kuma kana sa ido, kana nuna hanya. Lokacin da yaro ya data za ka kai shi makaranta, sai ka duba ka ga wani malami ya kamata ka ɗauke shi ka danƙa shi amana a hannun wannan malami. Amma mafi yawanci, fayalan asaf, abin mamaki, sai ka ga yaron ma in ya taso, uban ya fita bai damu da harkar tarbiyyarsa ba. In ya ma kai lokacin da za a sa shi makarantar, je ki kai shi kawai, je ki sa shi. Wacce za ta laluba ina makarantar take, ta je ta kai shi. In ta ga dama, duk lokacin da ga dama kuma ta cire yaran, ko an dake su ko makamacin haka, kawai ta cire yaran ta kai su wata makarantar. Shi lokacin shi mahaifin ma ba za ka taɓa ganin shi ma a makarantar ba, ka ma san wane ne ba ma, kuma baya bibiya. Da a ce yana bibiya ko uwar ce ta kai su makarantar, to fa ni'ima. To amma baya bibiya. To dole ne fa sai mun tsaya da gaske. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Maza su ne wato suke gaba da mata masu tsayawa. Saboda me? Saboda dalilai da yawa da Allah ya lissafa. Matsayinka na mahaifi, magidanci, mai gida, sai ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka. Da matar taka, mahaifiyar tasu kenan, da su ɗin 'ya'yan naka, duk ƙarƙashin ka suke, kuma ƙarƙashin kulawarka suke, har ita ma sai Allah ya tambaye ka tarbiyyarta. Saboda haka dole ne mu farka, mu tsaya akan wannan abin da al'adar mu ma ta karantar da mu abubuwa masu kyau. In ka duba, kai waiwaye zuwa baya, mutan da, iyaye da kakanni, za ka ga ba ilimin ne da su da yawa, amma kuma irin wannan abubuwan a da ba sa faruwa da yawa. Za ka zauna cikin aminci, ka fito waje ma kai kwanciyar ka ma har asuba, da daddare ka je duk inda za ka je. To amma yanzu ba magana dare ake ba, da rana ma kana tsoro, da rana ma.
Kamar yadda na faɗa, iyayenmu da kakanninmu ilimin nasu ba shi da yawa, amma ya aka yi? Saboda al'ada da suka gina a kanta tamu mai kyau, kyawawan al'adu da ɗabi'u, sai ya zama rayuwarsu ta yi kyau. Ma mu yanzu gashi ilimin ake, karatun ake ta yi, ba a ce ilimi ba. Wani malami ya ce ilimi daban, karatu kuma daban. Sai mutum ya yi karatu kaɗan, amma Allah ya sa albarka a ciki, sai ya zama ya samu ilimi mai amfani. Idan haka, tun daga gida nauyin mai yawa yana kan mu iyaye maza. Tun daga gida za ka fara koya 'ya'yanka abubuwan nan da sallah ta ƙunsa, take karantarwa. To shi ne za ka fara da su tun daga gida. Allah Ta'ala yana cewa: "Wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha, wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha." Kai ka umarci iyalanka da sallah, kuma ka yi haƙuri a kanta, ma'ana ka dawwama, ka jure. Duk irin abubuwan da sallah ta karantar, take nusarwa, to ka koyar da 'ya'yanka su. Sallah an ka shige ta, ai nutsuwa take koyarwa. An ce dole sai da nutsuwa, na daga cikin farillan sallah. To ka tabbatar 'ya'yanka a nutse suke. Kamewa a cikin sallah, ana son kamewa. Ka tabbatar ka koya 'ya'yanka kamewa, ladabi, saboda a gaban Allah kake, kana yin ladabi gare shi da ruku'u da sujada. Da ka koya 'ya'yanka wannan ladabin. Karatuttuka ne da yawa a cikin sallah. A ƙarshe ma ta koyar da aminci, zaman lafiya ga musulmai da wanda ma ba musulmai ba, saboda a ƙarshe zaka ce: "Assalamu alaikum wa rahmatullah," kai sallama a hannun dama. Ma'ana a duk wanda yake ɓangaren hannun dama, mutane musulmai kenan, zan zauna da ku lafiya, assalamu alaikum. Wanda suke ɓangaren dama shi ma ka ce assalamu alaikum. Kuma wanda kuke ɓangaren hagu, mutanen da ba ma musulmai ba, kuma zan zauna da ku lafiya. To duk wannan abubuwa da sallah take karantarwa, ana so ka karantar da 'ya'yanka su, ka tsaya a kai, ka tabbata sun gina a kansu. To insha Allah suka taso haka, to sai ka nemi malami almurabbi wanda yake mai tarbiyya, mutumin kirki salihi, ka ba shi tarbiyyan 'ya'yanka amana. Daga nan kuma ya ɗora, kai ma kuna yi tare. Sannan al'umma su ma suna kula. Amma yanzu kusan duka abubuwan sai zama ba haka ba. Saboda haka shi yasa muke ganin abin da yake ba daidai ba. Wannan kenan. Sannan ɓangare na biyu, abin da ya shafi a wayoyin hannu. Wayoyin hannu a wannan zamani an ci suna da amfani, amma kuma yanzu kusan kamar rashin amfanin nasu ko kuma cutarwar da suke yana nema ya rinjayi matasa da rayuwarsu. Saboda a nan tana canja tunaninsu, tana shiga wato zuciyarsu. Saboda haka sai ya zama koyaushe iyaye abin da suke ƙoƙari su ciyar da 'ya'yansu, amma ba sa kulawa da abin da zuciyoyinsu suka tafi a kai da tunaninsu. Ita ko wannan wayar, yaro yana riƙe da ita, saurayi yana riƙe da ita, ko namiji ko mace, yana shiga, yana shiga, tana ta tafiya da tunaninsa, yana kwafan abubuwa da yawa, ɓangare daban-daban, TikTok ne, wane ne, duk yana ɗauka. Wanda suke wayansu abubuwa rayuwa ce na ƙarya, fake life ga su nan. Saboda haka sai ƙoƙari ya ɗabbaƙa sa ɗabbaƙance. Sai ga kana ta yin ƙoƙari, malamai suna yi, amma kuma ana rusa daga gefe. To wannan wayar tana ɗaya daga cikin a wannan zamani sharrin da yake lalata tarbiyyar yara matasa. Allah ka kiyashe mu. Saboda karatuwar liman, za mu dakata a nan. Muna fatan Allah ya gyara mu, ya gyara tarbiyyar mu da mu da 'ya'yanmu gaba ɗaya. Allah ya riko da hannunmu da su zuwa ga hanya madaidaiciya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillah. Assalamu.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Huɗubar sallar Juma'a kenan aka saurara daga ɗaya daga cikin masallacin Juma'a a nan Kano. Yanzu shirin namu na zauren malamai zai ɗora da Sheikh Malam Ishaq Umar, inda muke tattaunawa a cikin tarbiyya. To malam, barkanmu da dawowa. Sai mu Masha Allah.
To alhamdulillah. Wato muna jan hankalin al'ummarmu wato game da wannan maudu'i na tarbiyya. Sai fa kowa ya ba da gudunmawarsa. Sai an samu tarbiyya sannan za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin al'umma. Kuma gaba ta huɗu, ya kasance al'umma suna karanta ilimi da zatinsa. Dirasatul ilmi da zati, zatin ilmi. Karanta ilimi dan zatin ilimin. Wasu za ka cewa kowa ina neman ilimi daga cikin ɗaliban ilimi, amma dan zatinsa shi mutum kenan. Mutum zai nemi ilimi dan zatinsa, dan mutuncinsa, Dan me zai samu, me zan zama.
Akan kansa.
Da yawan mutane dalilin yasa suke neman ilimi kenan.
Ilimi kenan. To sai an karanta wannan kenan.
Yawwa, a'a, ai takaitawa ne wannan ɓangaren.
Takaitawa ne.
Yawwa. Saboda haka a nazarinsu, shin a wannan ilimin me zan samu a cikinsa, a cikin rayuwata? In na yi ilimi kaza, me zan samu?
Zan samu.
Yawwa.
Ko me zan zama?
Ko me zan zama? Akan haka. Saboda haka shi ɗan adam ina son ga cewa ya zai yi ga cewa rayuwarsa ta yi, ya yi daɗi a rayuwarsa. To shi kuma tarbiyya a musulunci ba shi ne kawai manufa ba. Wasu kuma suna yi domin kawai tabbatar da samun arziki. Ya zan yi samu kuɗi a cikin wannan duniya kawai. In ka nemi samun tarbiyya, tarbiyya kawai nuna min hanyar zan samu kuɗi kawai.
Kawai.
Yawwa. Amma manufa ta ƙwarai ta haƙiƙa zuwa tarbiyya shine mutum ya samu me ake nufi da haƙiƙanin ilimi. Shine samun kyawawan ɗabi'u. Mutum ya zama halayyarsa da ɗabi'unsa masu kyau ne. Shi ne ake nufin cewa mutum ya kai haƙiƙanin ilimi, ya yi ilimi na haƙiƙa akan ɗabi'a da halayya. Saboda za ka cewa mutum ya yi ilimi na haƙiƙanin ilimi ɗin, ga inda yake so ya je, kamar yadda muka faɗa a farko, neman kusanci ga Allah, neman yardar Allah yake da wannan ilimin nasa, ba wai duniya kawai ba. Saboda haka to ya kasance ya riƙe ayyuka kyawawa da za su kai ga Allah ɗin. Ya zama duk kuma inda za a yi mu'amala da shi, to ya kasance an yi godiya. Kowa sai ya ji daɗin wato zamantakewa da ya haɗa tsakaninsa da shi. Saboda haka wannan manufar tarbiyya kenan a musulunci. Mutum ya samu wato ainihin ilimi na haƙiƙa, haƙiƙanin ilimi, fahimtar haƙiƙanin ilimi, neman yardar Allah.
Neman yardar Allah.
Ka san Allah, ya za ka bi Allah ko ka bi shi.
Na'am. Masha Allah.
Sannan ka kyara halayyarka, ka zama mai kyakkyawar halayya wato ainihin wajen mu'amalarka da bayan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai shi ne shugaban masu tarbiyya, masu kwaikwayo da tarbiyya. Yake cewa Ubangiji na ya ladabtar da ni kuma ya kyautata min ladabina. Da aka ce ladabi, shi ake kira tarbiyya, shi ake kira hankali. Yawwa, idan aka ce wane ina da hankali, to ana nufin ina da tarbiyya. Wane ina da ladabi, to ana nufin ina da tarbiyya. Saboda haka a Hausawa ‘'ya'yan wane suna da ladabi a da kafin ilimi ya zo kenan. Wannan mataki na tarbiyyar al'umma fage ne mai faɗi kamar yadda muka faɗa a farko. Ɓangare na biyar, tarbiyyar musulunci ta ƙunso ilimantar da mutane ilimin sana'o'in hannu. Ilimin sana'o'in hannu da kuma ilimi na fannin Da mutum yake da ƙwarewa a kansa da kuma ilimi na wato ainihin ƙera wani abu, shi ma ana kiransa sana'a. Wancan na farko, kamar a ce wannan injiniya ne na gini, a ɗebi yara a ba su horo akan wannan aikin gini su samu ƙwarewa. Zai kasance an yi maganin zaman banza a gurin matasa wanda zai ja su zuwa har su faɗa cikin halin shaye-shaye ko wasu ƙazaman halaye. Ya kasance ita kuma hukuma ta dinga samun gurare in ta saya tana gina sabbin garuruwa ko gidaje, tana ba da aikin wani abin ga wayannan matasa suna aiki. Kaga suna aiki, ba kyauta za a ɗauki kuɗi a basu ba, suna aiki ana biyan, suna cin abinci, suna wani ɗinsu. Sa'an nan wa'yanda kuma suka iya sana'ar hannu kamar teloli da masaƙa da majema da makamantan wa'yannan da maƙera. Kaga wa'yannan abin da ya kamata a yi musu, a ɗauke su a ba su ƙwarewa ta zamani, a inganta wa'yannan hanyoyin sana'a ce mai kyau.
Mai kyau, na'am.
Kaga za a haɗa su da wasu matasan su ma su koya musu wannan sana'ar, su dinga sana'antawa, ana kaiwa kasuwa ana sayarwa. Kaga yaran nan ba kuɗi ake ɗauka ake ba su a hannu suke kashewa kawai suke abin nan ba, su ma sana'a suke yi, sun iya, gobe sai su koya wa wasu. Ka gani? Sa'an nan da kuma ilimin saƙa. Yanzu a baya matayenmu duk sun iya saƙar kaba. Za a saƙa a yi tabarma, za a saƙa a yi mafici, za a saƙa a yi kabudo. Ai ka san kabudo je Bafulatani ne kai ko? Yawwa.
Wanda ake sa kamar lema ne, kamar malafa.
Baka san kabudo ba kenan.
Shi dai yana maganin ruwa ne.
Yawwa.
Na san ana sa shi.
Kabudo saƙa shi ake yi. Kamar wanda zaka ga Fulani suna saƙa ana ruwa, aka saka zai kife mutum haka. Ruwa ba zai jiƙa shi ba. Sannan ana yin malafa. Kaga zuwan na kayan ruwa na zamani, su ledoji da abubuwa daban-daban, sai ya kashe wannan sana'o'in na matanmu.
Eh, na saƙa ba.
To sai ya zama matanmu an wayi gari ba su da wannan sana'ar. To ba za mu yi tunani ya za mu inganta musu wannan sana'a ta zamani ba? A ɗauko su a koya musu ta zamani, a siyo injina a koya musu yadda za su yi Za su yi wannan ta zamanin.
Za su yi. Lallai kam.
Kaga sai dai su koya wa wasu. Kamar yanzu wa'annan abubuwan da aka fito da su na zamani, kayan su car wash da air freshener da sauransu makamantan wannan, kaga duk in aka koya musu ilimin sana'an nan, sannan su ma su cigaba da koya wasu ne. Kaga an samu maganin zaman kawai ga mata. To amma fa yanzu duk wa'annan mun bar su. To duk barin wa'annan abubuwan shi ya jawo dukkan matsalolin da ake ciki. Ana koyar da mutane, al'umma wannan ɓangarori, ilimin gine-gine, ilimin sana'o'i kamar birkiloli da sauransu, ilimin sana'o'i irin wa'yancan na saƙe-saƙe da makamantansu nan. Don yaya? Da haka ake gina arziki, don neman arziki. Shi yasa tarbiyyar musulunci ba ta yi sakaci ba wajen tanadin kowane ɗan adam a gina shi yadda zai nemi arzikinsa a rayuwarsa. Duk wani ɓangare na ɗan adam, koyarwar tarbiyyar musulunci ta tanade shi yadda za a gina masa yadda zai rayuwa mai kyau, tattalin arzikinsa mai kyau. Saboda haka in dai ya karanta wannan ɓangaren na masu ɓangaren sana'a ta aikin ƙarfi, ko kuma sana'a ta ɓangaren sana'o'i ko kamfanoni da sauransu haka. In an bi wa'annan ɓangarorin, to za a samu gyara a cikin sha'anin tarbiyya, za a samu canji sosai.
Insha Allah.
Insha Allah.
To malam, a wannan gaɓar, wani irin hanyoyi za a bi a shawo kan wannan taɓarɓarewar ta tarbiyyar, musamman a tsakankanin matasa?
Yawwa. To alhamdulillah. A game da ɓangaren matasa, yanzu ba ƙyamatar su ya kamata a ringa yi ba.
Masha Allah.
Ba kuma a ce a aiki da ƙarfi a kama su a kai su prison. Duk wannan ba magani ba ne. A mahangata shi ne Abin da ya kamata a ja wa'annan matasa a jiki, a dinga tattaunawa da su, ana jin damuwarsu da matsalarsu, sannan za a fahimci ya za a magance wannan damuwar. Saboda haka a shekarun baya an taɓa yin irin wannan. Ba zan manta ba, a nan masallacin Alfurqan, ɗakin taron su, lokacin gwamnatin Shekarau, Allah ya ƙara masa tsawon kwana mai albarka. Saboda haka matasa irin waɗannan shaye-shayen sai da aka samu mutum 500 aka yi musu wato wani tadaribi na kwana 7. Kullum za su zo a yi wuni guda. An gayyaci malamai masana tarbiyya, an gayyaci likitoci, an gayyaci wato ainihin hukumomi ɓangaren masu kula da harkar ƙwaƙwalwa da masu kula da harkar kayan maye, shan kayan maye ɗin nan, yan drugs, Yawa, da sauransu haka.
Ƙwaƙwalwa, eh. Kuma fataucin ƙwayoyi.
Da an gayyaci ƙwararru irin waɗannan, kowanne rana kaza wani zai lacca akan abu kaza da illar kaza da illar kaza. Ran da muka tashi ƙarƙarewa, da aka ba su filin tattaunawa da tambaya, aka ce wai kowanne aka tambaye me ya jefa shi cikin wannan halin da ya shiga. Wani sai ya ce ai shi bai ɗauka ma jama'a suna ƙaunarsa ba, gani ke kowa haushinsa yake ji, yasa suke kuma a gefe ma can su koma can ko bakin daji ko makamancin haka nan, sai ta abin su, ba ruwansu da kowa.
Ba ruwansu da kowa.
Yawwa. Wani kuma ya ce babansa ne ya zama sanadinsa na shiga wannan shaye-shaye. Kamar yaya? Sai ke cewa baya sakan masa fuska, sai faɗa, sai zagi, sai duka. Ya fantsama, shi ke tsoronsa ma, baya so ya je inda yake. In ya gan shi ma ɓuya yake.
Ɓuya yake.
Da haka ya tafi gurin abokansa don ya dinga samun hutun zuciya. To kaga ba a samun wato kyakkyawar tarbiyya da fushin hali da duka da abin nan, ba shi ne hanya ba. Amma da za a yi kiransu a tattauna da su, a ba su shawarwari, kuma kowanne a ɗauke shi a san irin sana'ar da iya kowa ko duk ɗan adam akwai irin baiwar da Allah ya bashi.
Ƙwarai kuwa.
Za a san cewa wacce irin sana'a ya iya ko me zai iya in an koya masa. A ɗauke shi a kai shi mahallin da ya dace, inda zai koyi sana'a ko makamancin haka nan, ko aikin ƙarfin, tunda duk suna da ƙarfi za su iya aikin ƙarfi. In an yi wannan za a samu sauƙi. Sa'an nan abu na biyu shine mafi yawan kayan mayen nan ai ta kan hanyoyi ake shigo da shi. A ɗauki matakai wanda ya dace a hanyoyinmu da ake shigo da kayayyaki, cewa duk wanda aka samu ina shigo da waɗannan kayayyakin, in dai an kama shi, to ba sani ba sabo, sai an ɗauki matakin doka a kansa irin yadda ya dace. Inda gaske ake so za a yi gyaran, to za a yi. Kuma duk wanda aka zama dila ne na wannan abubuwan aka same shi dama, to duk hukuncin da doka tana da a kansa a yi masa.
Ai masa.
To kaga an datse kayayyakin ba sa zuwa gurin yara. Su kuma yaran an ɗauke su an ba su aikin yi. Insha Allah zaka ce nan gaba su ma sun sami shiryuwa, sun sami kintsuwa, su ma dai su raino su.
Lallai kam.
Da haka wannan zai taimaka wajen magance wannan kangarewar yaran.
Masha Allah.
Yanzu misali, samar da adaidaita sahu a ƙasar nan bai zama alkhairi ba?
Ya zama.
Yanzu Allah kaɗai isan ɗan da yake cin abinci da wannan abin. Yanzu da za a ce an yi doka haramta amfani da adaidaita sahu a jihar Kano, to kaga shi an ƙara 'yan ta'adda da yawa.
Gaskiya.
Da yawa ko?
Za a koma Eh, za a koma baya.
Saboda ba sana'a yi. To a ta tunanin ya za a fito da hanyoyin sana'o'i masu yawa. Domin za ku ga cewa a yanzu idan gwamnati za ta yi aiki, da ai ɗan kwangila ake ɗauka ya ɗauki ma'aikata, inda ranar za a yi a raba wa matasa mutum sama da 100, za a raba musu wannan mita kaza, mita kaza, ta haka su samu kuɗi. To yanzu ma manyan kamfanoni da suke da manyan kayan aiki, Aikin da mutum 100 ɗin nan za su yi, mota ɗaya a ran ɗaya za ta yi ta gama.
Za ta yi shi ƙwarai kuwa.
To kaga aikin wa'ancan yaran su ta gama da shi, mutum ya koma aljihun mutum ɗaya.
Ya koma mutum ɗaya, gaskiya ne. To a wannan gaɓar, a wurin kan shawo tarbiyya, lalacewar tarbiyya, wace irin gudunmawa iyaye za su bayar wajen shawo kan lalacewar tarbiyya?
To alhamdulillah. Ai ƙirji, ai iyaye nasu ba gudunmawa ba ce ba. Ai su ne ƙirjin tarbiyyar. Idan aka samu sakaci ga iyaye, ai abu ya ɓaci. Domin su Allah ya danƙa wannan amanar tarbiyyar 'ya'yansu. Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa dukkan abin haihuwa ana haihuwarsa ne akan doron shari'a ta musulunci. Sai dai iyayensa sakacinsu su mai da shi ko ba Yahude ko ba Nasare ko ba Majusi. Hanyar da iyayensa suka ɗora shi a kanta zai tafi. Idan suka yi sakaci suka bar shi ya tafi kan titi, to ai kan titi ba ta tarbiyya mai kyau. Shi abin haihuwa aka haife shi ƙwaƙwalwarsa tas take, a wanke take. Duk abin da ka ji shi a cikin ƙwaƙwalwar ɗan adam ko a tunaninsa, to shigar masa aka yi. Saboda haka ake buƙata tun daga cikin gida yara kafin su fara fitowa waje, ake so iyaye su fara bai kansu ‘ya'yansu wato ainihin tarbiyya. Kaɗan daga ciki, takawinul adatul hasana fi atfal. Gina kyawawan al'adu ga ƙananan yara. Gina musu kyakkyawar al'ada. Kamar yaya? Girmama na gaba. Ƙarami ya san wannan yayansa ne. Wannan ya san wannan yayansa ne. Wannan ya san wannan yayansa ne. Wannan ya san wannan mahaifiyarsa ne, wannan yar mahaifiyarsa ce ko ƙanwar mahaifiyarsa ce. Wannan ƙanin ubansa ne, wannan wan ubansa ne. Ina girmama su da wannan matsayin. Kyakkyawa, in sun gansu akwai irin gaisuwa ta girmamawa da suke musu wa'annan abubuwan. Wannan maƙwabcinsu ne, ga matsayin maƙwabcinsu a gurinsu. Haka, haka, haka. Sannan yanda ake girmama manya da yanda haka dai kyakkyawar al'ada. A yi sallama in za a shiga gida, in za a kaza, kyakkyawar al'ada. Sannan abu na biyu, a sabarwa da yara tun daga cikin gida. Yanzu yadda aka gyara ya ake kira?
Studio.
Studio ɗin nan. Ce za ku so a ce yaro ya zo yi kaki ya zuba majina jikin bangon nan? Ba za ku so ba. To a koya yaro cewa kada ya kasance iya cikin jama'a ko a guri ya dinga kaki ya tofar da yawu a ko'ina. Ka gani za a ƙyamace shi. Kuma fahimci haka nan. Ba a zubar da majina ko yawu. Haka nan in zai hamma, Ya dinga rufe bakinsa.
Ya rufe baki.
Ka gani? Sannan a koya yaro cewa wala yarji'u rajulan ala rajul. Kada ya dinga harɗewa, zaman harɗewa. A ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya.
Ɗaya akan ɗaya.
Yawwa, a'a. Kada yaro ya saba da wannan. Kada ya dinga ɗaura ƙafarsa ɗaya akan ɗaya. Sannan daga cikin gina musu kyakkyawan al'ada shine wa Allah ya kaziba wala ya falfatata. A gina ka kar yi ƙarya. Duk halin da zaka yi kar ka yi ƙarya.
Kar ka yi ƙarya.
Sannan kar ka dinga yawan rantsuwa ta ba gaira ba dalili. Ko da wallahi kaza, billahi allazi kaza kaza.
Wallahi La ilaha illa.
Duk wannan kaga akwai ayyaminar gamus. Rantsuwa mai hallakarwa. Mutum sai yi rantsuwa wadda in ya yi ta sai wani hukunci ya hau kansa, sai ya yi kafara. Amma fa yau da dama al'umma ba a san wannan ba, rantsuwa ake ta yi.
Kawai.
Ko ba wata kafara da ake gani ake, ko ba wani abu. To lallai aikin iyaye su ko ilmantar da 'ya'yansu wannan cewa wato ainihin kada su dinga ƙarya. Ƙarya ba mafita ba ce. To yau sai zama wasu iyaye ma suke koya 'ya'yansu ƙaryar. Uwa ta ce, "Zo kai min kaza zan baka kaza." Kuma sai yi bata bashi ba.
Kuma bata bashi ba.
Ko ta dunƙule hannu, "Zo ungo." Sai ya zo sai ta buɗe gaba ko.
Ta kama shi.
Kaga duk wannan ai ba daidai ba ne a wajen hanyar tarbiyya. Sannan abu na biyar daga cikin wannan ɓangaren shi kuma, a sabarwa da yaro biyayya ga iyayensa. Bin iyaye. Bin iyaye ba ƙanƙanin muhimmin al'amari ba gun 'ya'ya.
Sannan da biyayya ga malamai. Girmama iyaye, girmama malamai. Biyayya ga iyaye, biyayya ga malamai. To yau an waye gari da dama 'ya'yan ba sa ganin girman iyayensu. Ko a satin nan, Alhaji, sai yi sulhu tsakanin ɗa da uba.
Allahu akbar.
Uban ina faɗa, ɗan ina faɗa, ina shouting. Da kyar na samu na shawo kan matsalar. Ta ga ana mummunan matsala ce.
Lallai kam.
To tun suna ƙanana ba su san matsayin iyayen ba. In ya kasance ka ɗauki 'ya'yanka ko 'yan mata ko samari, ka sa su a makaranta, kai ka dogara suna zuwa makaranta, ai ka dogara suna free nursery, suna ta zuwa, suna ta abin nan, kai ba ruwanka da su. Za ka siyo musu abinci da abin sha da sauransu, sutura ka ne musu. Za ka raini mahaukaci fafur a gidanka baka sani ba. Sai da ka tashi juya shi kaga cewa ya nuna cewa baka isa ka juya shi ba. Saboda sai 'ya'yanka sun zama abokanka. 'Ya'yanka in sun kawo shekarun hankali, to ka ja su a jiki su zama manyan abokanka. Kana tattaunawa da su, kana shigar da su cikin wasu abubuwa na gudanarwa gida. Wani a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, ka ɗora masa nauyin kaza. Amma wani bai san ma ya ake yin cefane ba, ake kashe a cefanen gida ba. Shi dai ya ci kawai.
Kawai shi dai ya ci.
In ya ji ba daɗi ma ya ta faɗa ina fi. Eh, ka gani? To saboda haka sai mutum ya ja 'ya'yan a jiki, ya shigar da su cikin wasu abubuwa na gida don san ya gidan yake. Sannan ya san iyayensa, sannan kuma ya san malaminsa. Malami ba ƙanƙanin matsayi ne da shi a gurin ɗalibi ba. Sai na Ali, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa, ya ce: "Ra'aitu a haqqal haqqi haqqul muallimi wa awjabahu al-hifzu ala kulli muslimin. Laqad haqqa an yuhda ilayhi karamatan bi ta'limi harfin wahidin 1000 dirhami." Yace na duba na ga mafi girman haƙƙi, haƙƙin wani, haƙƙin wani, haƙƙin wani, ya ce haƙƙin da yafi kowane girma, ya ce ba haƙƙin irin haƙƙin malami akan ɗalibi. Yace lalle ya zama wajibi ɗalibi ya nuna malaminsa girmamawa. Domin idan biyansa zai duk harafi ɗaya in malami ya koya masa in ya iya, to sai bai dirhami 1000. Yanzu dirham ɗin na a bai kowane zama ₦1000.
A bar shi.
₦1000. Duk harafi ɗaya.
₦1000.
₦1000. Zai iya biyan malamin nan?
Ba zai iya ba gaskiya.
To kaga tun da ba za ka iya biyan sa ba, to ka girmama shi, ka masa biyayya. Shi sa ka ce mu san da muka yi ɗalibtaka, hannu ma muke zuwa muke wa malamanmu. Malamin ba zai wanke kayansa da kansa ba. Gonarsa kuma mu za mu je mu nome ta, mu za mu yi kaza, mu za mu yi kaza, mu za mu yi kaza, za mu yi malamin mu hidima. Ka gani? Amma yau 'ya'yan yanzu ba malamin su, iyayensu ma ba su musu hidima ba.
Lallai kam.
To wannan kenan. A nuna wa yara matsayin malamansu.
Masha Allah.
Rahin sanin matsayin malamai shi jawo yanzu zaka cewa wasu in sun zauna a majalisa ba waɗanda suka raina sai malamai. To daga ran da kaga mutum ya fara sukar malamai, ko ya fara zagin malamai, ko ya fara tunanin cin zarafin malamai, to wannan ya zama hatsari a cikin al'umma. To ya gama cutar da ba ta da magani. Ina zai samu waraka? Ina zai samu waraka? Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa ka yi ƙoƙari ka kasance a cikin mutane guda huɗu. Kar ka zama na biyar. Ka yi ƙoƙari ka zama malami, ko ka zama mai neman sani, ko ka zama mai zaunawa a inda ake yin ilimin, ko ka zama mai ƙaunar malaman.
Malama.
Kar ka zama na biyar. Sai ka hallaka.
Wanne ne na biyar?
Shaiɗan. Na biyar ɗin shaiɗan kenan.
Na'am, masha Allah.
Ai duk mutumin da ba malami ba ne, ba ɗalibi ba ne, baya zama a gurin da ake karatu, kuma Baya ƙauna masu karatu, ai ya zama shaiɗan, ya hallaka wannan.
Baya ƙauna. Hasbunallah.
Ka gani? Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ya zama malamin. To wannan kuma zaɓi ne na Allah. Yawwa.
To masha Allah. To wannan mun ji ɓangaren iyaye, wace irin gudunmawa al'umma, ma'ana a wurin zamantakewa, za su bayar su kuma wurin shawo kan lamarin taɓarɓarewar tarbiyya a cikin al'umma?
To bayan iyaye, al'umma ma suna da babbar gagarumar rawa da su taka wajen kula da tarbiyyar 'ya'yan al'umma. Wato duk sanda ka fito kana babba a gari.
Ba wai sai an ce wai dattijo can ba. Ai in dai ka mallaki hankalin kanka, ai ka zama babba.
Lallai kam.
Tunda shari'a ta hau kanka. To duk 'ya'yan da ka gani a unguwar nan, ka ɗauka 'ya'yanka ne. Ka ɗauka 'ya'yanka ne. In ka ga wani alkhairi ba su gan shi ba, nusar da su ga wani alkhairi can ku aikata.
Masha Allah.
In ka ga za su aikata wani sharri, ka hana su. Ku bar kaza ta hanyar da su dace. Ka tsawatar musu. In ka ga za su yi abin da ya kamata a tsawatar musu. Ka mu'amalance su mu'amala mai kyau. Kar ka ga ɗan maƙocinka ina yin abin da ba daidai ba, ka kau da kai ka ce ai ɗan gidan wane ne. Ballantana ka dinga ɗorawa cewa ɗan gidan wane ya lalace ko ƴar gidan wane ta lalace. A wannan ba daidai ba ne. Kana ganin ɗan gidan wane ya lalace, to ɗan gidan wane nan kuma abokin ɗanka ne. Abokin ɗanka ne. Kam da yawa za ka ga cewa wannan harka ta shaye-shaye da ba kowace unguwa take ba. Za ka tarar a wasu unguwanni da suke ɗan can wajen gari ma sosai. Sai ka ce bai fi gida ɗaya ko biyu ba za ka ce masu ɗan wannan abu, in ma akwai su.
In ma akwai.
Ka gani? An ce ai gidan wane ne, ai ɗan gidan wane ne, ai ɗan gidan wane ne. Ana ga kamar da wasa. Kan mai wani ya lashe 'ya'yan maƙwabta.
Ƙwarai kuwa.
A yanzu sai a wayi gari ɗai ɗai gidajen da za su zama ba masu shaye-shaye a cikinsu. Me ya jawo wannan? Zuba ido da mutanen gari suka yi. Saboda haka lallai ne manyan gari sai sun haɗu sun zauna sun tattauna wace gudunmuwa za su bayar wajen gyara tarbiyyar waɗannan matasa da Allah ta'ala ya ba mu amanar su. Ba ta hanyar amfani da ƙarfi kawai ba. Sai an yi bakin ƙoƙari. Shi fa sa amfani da ƙarfi matakin ƙarshe ne. An ƙure kenan.
An ƙure kenan.
Yawwa, a matakan tarbiyya.
Masha Allah.
Ka dinga kira, in ka ga ɗan maƙocinka ina ba daidai ba, kira shi, zauna, zaunar da shi. Wane, na'am, na kuna kaza, kuna kaza, kuna me yasa kuke yin kaza ne? Me fa'idar wannan abin da kuke yi? Me kaza kaza? Har sai ya gane wannan abun ba shi da fa'ida, ba shi da wani alkhairi. To sai ka nuna masa illar abun da muninsa, sannan ka fice da shi bari. Ka gani? Ta hanyar hikima. Tun ina yi, in ya gano ka zai dinga jin kunya, zai daina. Daga nesa in ya hango ka yana wani abun zai daina. In kai sa'a mako daga sannan ma ya daina, ya ɗauka gaba ki ɗaya. To ka shiga cikin mutanen da ma'aiki ke cewa sai na Ali cewa ya Aliyu, la an yahdi bika Allahu rajulan wahidan fa huwa khairun laka min humrin na'am. Ya Aliyu, Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta sanadinka ya fi alkhairi a gare ka fiye da a baka jajayen raƙuma. Kamar yadda a ce a baka manyan tireloli guda biyar kowace ɗauke da kayan abinci fal.
Kayan abinci.
A ce mutum ɗaya ya sami shiryuwa ta hanyar ka ya fi a baka waɗancan. To ka duba wannan fa'ida. To shi sa mutum i bakin ƙoƙari kaga cewa mutum ɗaya ya sami shiryuwa ta hanyar ka. To ai ya fi komai riba.
Masha Allah.
Kamar yadda ku yanzu a Tozali TV ɗin nan. Wannan ƙoƙarin da kuke yi akan wannan maudu'i da ake tattaunawa, Allah kaɗai ya san iya al'ummar da za su fa'idantu da wannan abu. To Allah kaɗai ya san waɗanda sami shiriwa ta hanyar wannan abu. To kun ga kenan Allah kaɗai ya san abin da Allah zai baku. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya cika mana ladan alkhairin mu, isa ya zama sila na shiriwar 'ya'yan al'ummar mu gabaki ɗaya.
Amin ya rabbi. To malam, duba da lokaci, ina da sai dai mu dakata a nan sai wani jikon Allah ya kai mu.
Har mun zo lokaci?
Insha Allah.
To shi kenan.
Masu kallon mu, yadda shirin namu na zauren malamai ya kasance, inda muke tattaunawa da Sheikh Malam Ishaq Umar a maudu'in mu na tarbiyya, tunda ita tana da faɗi har ila yau ba mu gama ba, in dai mun samu wani gaba insha Allah zai sake dawowa ya ɗora daga inda muka tsaya. Malam, a yi sallama da masu saurare kuma a yi mana nasiha ta ƙarshe.
To alhamdulillah. ‘Yan uwa, a ƙarshe kafin sallama, Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkanin ku makiyaya ne, Allah ya ba ku kiwo. Kuma dukkanin ku sai Allah ya tambaye ku akan kiwon da Allah ya ba ku. To duk wanda Allah ya jibanta masa wani nauyi na jagorancin al'umma, duk a matakin da yake, ta yi ƙoƙarin ibai wannan al'ummar irshadi kyakkyawa wanda su mutanen kirki.
Kar ka maka amfani cewa ko kai kana buƙatar kujera kaza ko ta mulki ko ta kaza, ka ɗebi 'ya'yan mutane a ba su makami, a ba su kaza, a yi abin da ba daidai ba. Allah zai tambaye ka kan wani al'amarin. Ka zama mai taimakawa iyaye wajen shiryar da 'ya'yansu, ba wajen ɓatar da 'ya'yansu ba. Dukkan ɓangarorin rayuwarmu mu kula, Allah ta'ala ya shirya mana su. Wannan ƙasa tamu, Allah ta'ala ka zo da mu lafiya. Allah ka ba mu aminci a ciki. Marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Mu masu lafiyar, Allah ka inganta mana. Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da 'yan uwanmu da surukanmu da aminanmu. Akwai malami na satin sallah Allah ta'ala ya masa rasuwa, Sheikh Imam Malam Ado ya Uto Karawa. Allah ya jaddada rahama a makwancinsa. Allah ya sabunta nima a makwancinsa. Zuriya Allah ya musu albarka, ya haɗa kansu. Allah ya kyauta bayan tasu. Wannan gidan TV Allah ta'ala ya bunƙasa shi, ya ɗaukaka shi a duniya baki ɗaya. Kuma ma'aikatan Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya albarkaci zuriyarku. Allah ya ɗaukaka matsayinku. Allah ya biya muku buƙatunku duniya lahira. Ya kare mu da mu da ku daga dukkan sharri.
Amin ya rabbi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To masu kallon mu, sai a tara da mu mako na gaba domin jin mu da wani sabon shirin. A sha kallo lafiya.